Tun bayan bayyanar wani bidiyo wanda ya nuna wasu mutane guda biyu, da wani mutum jibgege mai kiba mai shekaru da kuma wani saurayi mai matsakaitan shekaru. Su biyu a gaban wani gini suna yunkurin ɗaukar wani mashin, inda jibgegen mai shekarun ya je buɗe mashin ɗin, ƙaramin kuma ya hau ya tuƙa, shi kuma ya hau wani ya tafi. Hankalin mutane ya koma kan ta za a kama waɗannan mutane, kasancewar na'urar CCTV kyamara ta ɗauki hotunan su, kuma hotunan ba su irin duhun nan sosai ba. Sai ce ku ce ya yawaita game da waɗannan barayi tare da fatan a kama su, musamman wannan tsohon banza wanda ya yi shekaru amma bai daina irin wannan ta'asa ba. Daga cikin jinsin zaƙuwar da mutane suka yi ne aka samu wasu sun yi amfani da fasahar AI wajen wanke hoton su fito da shi. Sai da AI, kamar da kuka sani, galibi yakan yi ƙarya, musamman wajen ainihin tace wani hoto, ko kuma wani lokacin kakan iya bashi hoto ka sa ya canja masa fasali akan wani abun, sai hada da ma abin da baka sa shi ba, ya caccanja wani nau'i na kamar dan adam. Kasancewar AI abu ne da aka shirya dama, ba wai abu ne da yake aiki kamar da ɗan adam yake, wanda hakan ya isa ya zama darasi ga waɗanda suke dogaro da na'urar AI wajen gudanar da komai. Dole ne ɗan adam ya zamanto ya ɗauki AI ne a matsayin wani abu da zai zame masa matashiya zuwa ga wani abu da shi ne zai sarrafa abin a matsayinsa na ɗan adam, amma ya dogara da shi kacokam, ba shakka AI yakan yi ƙarya, yakan yi abubuwa da yawa waɗanda suke za su sa mutum ya ji kunya idan ya dogara da shi. To sai dai a lokacin da masu fasahar AI suka shagalci da wanke wannan hoto gami da yaɗa shi a social media cewa ga hotonsa ya fito, ban san cewa akwai ɓanna a cikin hakan ta fuskar tsaro ba. Domin ko hakan yana iya bawa bincike tangarɗa, kai ma yana iya bada kamar wani mutum wanda ba shine asalin mai laifin ba. Shikenan sai AI din ya kama da wani mutum a gefe, ƙarshe a je a kama wanda ba shi aikata laifi ba, ko mutane su ɗauki ɗanyen hukunci a kansa, ko sunansa ya faɗi. Da wannan ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, yayin da yake gabatar da live program a jiya cikin dare game da wannan batu wanda ya ɗauki hankalin mutane na satar mashina da mutanen da aka kama da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi, ya gargaɗi masu amfani da AI wajen wanke hotuna irin waɗannan, tare tabbatarwa da duniya irin nasarar da suka samu, sannan duk wani mai irin wannan halin da sannu za su ci nasarar kama shi. A ƙarshen hirar an yi tambayoyi. Daga cikin tambayar da aka yi wacce tana da muhimmanci, menene makomar Fatima da 'ya'yanta wacce 'yan ta'adda Usman da abokansa suka halaka? Inda Abdullahi Haruna ke ba da amsa da cewa sun miƙa su. Duka dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari in saka muku wannan hira.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. A gashi kamar yadda muka ɗauki alkawari mun dawo, wanda yanzu wannan saboda na ga akwai masu ƙorafin bacci suke ji a cikin 'yan comment section. Dole ba ku dama ku je ku yi bacci, yawwa, musamman wanda za a fita da wuri gobe. To akwai wani faifan bidiyo da muka gane CCTV wanda aka nuna wasu barayi mutum biyu sun saci babur na wani a ƙofar gida, ina ganin zan iya tuna unguwar Ɗan Ladi Nasidi, wanda bayan sun saci wannan babur, mutum ɗaya wani jibgege ya zo ya buɗe babur ɗin, sai wani mara jiki ya zo ya tafi da babur ɗin. Wanda bayan faifan an samu wannan bidiyo, hoto mai motsi, bidiyo kenan na CCTV. To su kuma wayanda suka ɗauki bidiyon nan kawai sai suka fara yaɗawa. Da suka fara yaɗawa kuma sai ga shi wasu sai suka ɗauko bidiyon sai suka ɗan ɗora ta AI, fuskar shi wannan ƙato wani jibgege da hula. Da bayan sun ɗora fuskar sa AI sai ta ɗan canja masa fuska gaba ɗaya. To bayan haka kuma sai aka ba su shawara su zo su shigar da ƙorafi da muka gani, wanda kuma sun je. To akwai gyara da zamu yi da kuma wani nasara muka samu ya kamata ku sani. Da muka gani mun da ƙofa kan aiki, wanda a cikin ikon Allah zan fara da kurakuran da aka yi kafin in gaya muku nasara. Na farko, wayanda suka ɗauki wannan da suka samu wannan sata da aka yi musu na babur, na farko bai kamata a ce kawai an fara yadawa ba. Abin da ya kamata a yi, a taho da wannan bayanai gaba ɗaya a zo a shigar da korafi akan 'yan sanda. In aka shigar da korafi a wajen 'yan sanda, akwai abin da za su duba. Na farko za su tsaya su kalli wannan bidiyo, su subjecting ɗinsa to abubuwa da yawa. Akwai bincike da yawa da za a iya yi a bidiyo ɗin wanda mutane ba dole ne san me ake ba.
To daga nan za a iya bibiya a gano ko su waye suka. To a wannan kenan, gyaran kenan. In abu ya faru na farko, kafin a ce za a yada din, a je ga 'yan sanda, kuma su za su ba da shawara. Da akwai abubuwan da za su dudduba kafin su ba da shawara a yada ko kar a yada, wanda yadawar ko rashin yadawar zai iya zama cewa ya kuma taɓa binciken da ake. To bayan an riga an yi wannan, an je an yada, ta yi yiwuwa yada da aka yi ma wanda ya satar babur din ya gani, ya riga ya gani. Saboda kana ganin sa a yadda ka ga bidiyon nan, kana ganin wannan, ka san fitacce ne, ka san alamun wannan ba wai na yau ba ne. Kana ganin idansa daga bidiyon za ka san cewa wannan fitacce ne. To bayan an yi yaɗa din, har ta yi yiwuwa ya gani, kuma bai gani ba za a gaya masa. Sannan wasu kuma sai suka ɗauko bidiyon, sai suka je suka ɗora AI, sai suka je suka fitar da wani. Zan ba da shawarwari sosai, ba kuma muke faɗa kan abin da ya shafi tsaro ba, amma za mu ba da shawarwari. To a taƙaice dai, 'yan sanda suka ɗauko wannan original video ɗin da su mutanen aka fara fitarwa, aka ɗauko original video ɗin, aka gudanar da bincike a kansa. A taƙaice da 'yan sanda sun gano su waye suke bidiyo, ba fa mutumin da kuka je kuka yi na AI ba. Dan ka san yanzu yan comment section ɗin nan yanzu sai su yi maka, sai su je su yi, sai yanzu kana zaune na ayyuka na AI, ba wannan ba. To abin da ya shafi tsaro ba abu ne da ake wasa da shi ba. Kada kaga mutum ana zargin mutum da laifi, kaga CCTV kawai dan ka fito da fuskar ta sosai, kai kuma sai ka je ka sa AI, za ka iya yin abin da 'yan sanda za su neme ka. To wannan kenan. Na biyu, a taƙaice, tunda 'yan sanda suka gano, sannan kuma an riga an yada ainihin bidiyon, to yanzu da a taƙaice ina mai tabbatar muku da cewa wannan babur da aka sata, 'yan sandan jihar Kano sun samu babur din. Dala ku tafa mana. A ba kuma ba 'yan comment section. So yanzu mai babur din dama da zo an riga an kira shi, sai zo da takardun babur din tukunna. Sannan wa'annan mutanen da ake zargin su suka yi wa'annan abu, muna duk da yake cewa tunda sun ga an yada wani abu, duk akwai bayanai da rahoton da muke cewa, shi yasa da za mu shiru ne, amma sun riga da sun ƙara mai, sun je sun yasar da babur din sun gudu. Muna bibiyar su kuma haka yanzu ana gudanar da bincike. To a taƙaice kenan. To a shawarar da zan ba mutane shine, musamman idan kuna da irin waɗannan bayanai na kyamara na CCTV da kuke da shi na wani abu da ya faru da yake iya yiwuwa za a yi bincike a kai, ba fa zuwa ku saki a media ku fara binciken ku, a'a, ku kawo jami'an tsaro. Ina mai tabbatar muku da cewa bidiyon nan da suka fara yadawa, da a ce sun fara kawo shi gurin 'yan sanda, to ta yiwuwa kafin a yada ma barayin su gudu, to da za a kama su. Ba wai latti yake ba, akwai yanayin da zai iya zuwa din a saki bidiyon, amma farko yanayin bincike ya fi komai. In kun kawo, muka gudanar da binciken da ya kamata na ganin cewa mun zakulo. To ka ga dai yadda aka bata aikin bayan an sa bidiyon. Yan comment section mutanen kirki, wasu a ciki ko gwaninta ne ko so suke su fito da fuska, kawai suka je suka yi ɗauko bidiyon, sai suka yi fuskar suka mata kuskure da yayi. To wani abun da zan ja hankalinku shine, kada fa ka je ka wani ya laifi, ka ɗauki fuskarsa don ka fito da ita daga nesa, bidiyo ya ɗauka dusu dusu, ka ɗauka ka wanke ta, ka ce ya ta fitar maka da fuska, ta fitar maka da fuskar wani kuma ya kama da wani, aje a nemi za a kama shi, a ce ka je ka nuna cewa shi ya laifi. Duk abin da ya shafi tsaro, a guji zuwa ka ɗauki fuska ko bidiyo na wani abu da ya danganci abin da za a iya bincike a kai, ka je ka kai AI, za ka iya shigowa kuma jami'an tsaro. Yanzu haka kun ga dai da muke fama da yunkurin daƙile manyan laifuka, musamman yunkurin shigowa 'yan bindigan nan da wasu abubuwa da ake yi na tattara bayanai da kalamai na sirri, da kuma yunkurin magance harka ta daba a ƙwaryar birnin Kano, hanyoyi da ake bi ganawa da al'umma, shiga lungu da saƙo, yunkurin magance wata harka ta hada-hada ta miyagun ƙwayoyi, bibiya, kame da kuma rahotanni da bayanan masu sayar da waɗannan kayan ƙwaya. To akwai ayyuka da ake da yawa na ganin cewa an tabbatar da tsaro a jihar Kano. To alhamdulillahi, muna godiya da waɗanda suka yi ta ƙoƙari suka yi ta yada bidiyon don ganin cewa da zuciya mai kyau, don ganin cewa an kama waɗanda suka yi wannan laifi. To su kuma jan hankalinmu, duk inda aka ce kuna da irin wannan bayani, ai wannan bayani ne da za ku bara a aiki a kansa, ba a farko a fara yaɗa a media ba. Musamman abin da zai baka mamaki, mun kama wani jibgege a Badawa, ya je ya saci babur. Da ya saci babur kawai sai an zira hanya ya kaɗe mai keke. Sai yake roƙon mutane gurin da Allah da Annabi kar a kai shi police station, A kai shi dai kemis a dan duba yaran nan, a haƙuri, ko me zai bayar. Sai ga ɗan sanda ya zo gurin, sai yake gaya wannan ɗan sanda mutumin kirki, ya nemi ɗan sandan nan fa ko nawa ne zai bashi, dan Allah kada kai shi police station. To yan comment section, ya kamata irin wayannan yan sandan da suke irin wannan abu, ya kamata kuna sani, kuna ji. To ɗan sandan da yake gurin, da ya tsaya a gurin da aka yi accident, sai yake neman da Allah ko nawa ne zai bashi a kai shi kemis, shi sauri yake, baya so ya je police station, a treating ɗinsa, a sallami wannan yara, a dan bashi kuɗi, shi ma kuma a sallame shi. Kuma accident da yi, kansa ya fashe, goshinsa ya fashe. To dan sanda da ya ji haka sai ya zargin cewa ya ga alamun akwai wasu alamai na kana kallon fuskar mutum ba alamun mai gaskiya bane. Kawai ya tattara shi ya kai police station akai, sai ya ga DPO, to wannan ba akwai alamun zargi kamar mai laifi ne. Ai kuwa wancan mai babur ya biyo sau, sai ji an ce ai wani ya accident da babur ana an tafi da shi police station. Aka ji amma da yana zuwa, bayan an kai shi an yi dinki, kan ya fashe, goshin nan ya fashe, aka sa zare aka kai asibiti, suka dinke shi, ana dinke shi aka da shi saboda akwai alamun zargi. Ai wannan matashi yana zuwa, da suka je suka yi masa dabara wai za su bashi addu'a, irin wani abin da suke wani da ya sau, suka tafi suka ƙwace masa babur suka sace. To yaro da ya zo yana ganin babur a police station na Badawa sai ya gane shi, aka fito shi, ai shi ne. To yaro da ya ga babur ɗinsa Boxer, za ku ga mun nuna muku baya. To alhamdulillah, kaga an samu nasara. To da muka ga wancan jibgege da kuma muka ga wancan ƙato da ya sace babur a ɗan na CCTV ta kama shi, muna kama sai muka ce to wai muka sa wayancan su zo su duba wannan sosai, su kawo mana original na bidiyo din, wanda sai da suka kawo original na bidiyon shine aka fara aiki a kansa. Da muka ɗauko, ba wannan katon da kuka zo kuka AI ɗinsa aka miƙo da wata fuska ba shi ba, ainihin bidiyon daga nesa ɗin akwai abubuwan da muka karanta da kuma bincike da aka yi aka gano ya abun yake. Kuma Allah ya yarda, da daren daɗewa mutum sata duk da ya san da babur ya gudu. To za mu ci gaba da aiki mun Allah da kuma za ku je mu ba ma shi ba, duk ma waye zai shigo ya mana aika aika, mana bibiya. To alhamdulillah, wani a taƙaice kenan. Babur yana nan, za mu danka wa mai babur kayan shi. Waɗanda suka yi da zuciya ɗaya da niyyar a kama ɓarawo suka yayya da bidiyo, muna godiya. Sannan kuma masu bata bidiyo, kun ga abin da ya shafi bincike, kawai ka je ka sa AI dan ka fito da fuska ta baka wata fuska daban. A kiyaye irin wayannan abubuwa din, a kiyaye. Wani abu ne da yake hada da bincike da kuma zai iya bata bincike din. Sannan shawara shine, kar fa ka je ka wani ya yi laifi irin wannan, ka je ka sa AI ta baka fuskar ya kama da wani wanda aka sani, a je a yi masa aika aika, kai fa za a kama. Saboda haka a kula da irin waɗannan abubuwa din. Komai za a yi, abin da ya shafi tsaro ba abu ne da za a yi wasa da shi ba, abu ne da sai kowa ya taimaka, sai kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu kowane lokaci. Idan mai sana mai babur ya ji Ladi na CD wanda aka ɗauka, akwai babur ɗin da muka yi rikobarin, kuma muna kyautata zaton insha Allah shine. Sannan kuma muna bibiya don ci gaba da gudanar da aikin mu yadda ya kamata. Kamar ƙara jan hankalin da zan yi, duk abin da ya faru a yi ƙoƙari cikin ƙanƙanin lokaci a ji a sana a police station. In an ji a sanar, za su ɗau bayanai da rahoton da ya kamata don ganin cewa an yi abin da ya kamata. To alhamdulillah, kaga wani nan wai muna gyara hoto da AI, Sunusi Abdulkadir Ibrahim. To a kiyaye abin da ya hada da hotuna na laifi ko na bincike ko na jami'an tsaro. A kiyaye irin wani abubuwa din don gudun karka je kai abin da zai iya taɓa bincike, ka lalata bincike, ko ya jawo wani nakasu ga irin binciken da ake. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. To ya kamata mu bar ku waɗanda kuka tsaya kuka saurare mu, ya kamata mu bar ku ku je ku yi bacci. In Allah ya da lokaci zuwa lokaci abubuwan sun taso irin wannan, zamu na ganawa da ku, shawarwari mu bayar. Abubuwan da kuka gani idan ku ya kai, kunnen ku ya kai, namu bai kai ba, sai ku sanar mana. Fatan mu shine aikin tsaro a jihar Kano ya zamto cewa ya ci gaba da inganta, zaman lafiya ya ci gaba da daurewa, mu ci gaba da haɗin kai da al'umma. Ku gane cewa mu yan uwanku ne, ku gane cewa muna aikin nan ne saboda ku, ku gane cewa duk ya za a gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Olatunji Rilwan Disu PSC daga NPM, ya riga ya bada umarni gaba ɗaya a Najeriya yadda za a ci gaba da gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Wannan rana ta 'yan sanda a jihar Kano bata tsaya a baya ba. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 47 a jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ƙara zage dantse domin ganin cewa duk wata baraka, duk wata matsala, duk wata barazana ta tsaro, an ɗauko matakai da ya kamata da ganin cewa an magance su. To alhamdulillah, gudunmawa da ake bamu, addu'o'i da ake manya ɓangaren gwamnati da ake taimakawa, malamanmu da suke addu'a, wayanda Allah ya horewa suka dage da wajen taimakon tsaro, Sannan al'umma gaba ɗaya da kuma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, ku shirin kun gani kuna ƙoƙari ku sanar, kuna damuwa ku je police station ku sanar. Yan comment section da kuke ba mu gudunmawa yadda ya kamata. Tabbas kun san ina ga in za mu ba da gwarzon shekara na wannan shekara daga rundunar 'yan sanda, abin da 'yan comment section nan suka yi, misali na bamu sunan 'yan kwayan nan, akwai jihohin shirin da sun kira mai girma kwamishinan 'yan sanda, su ma sun ce za su ɗauki wannan hanya da Kano ta ɗauka. To al'ummar jihar Kano muna godiya, masu bibiyar mu a kafafen sada zumunta muna godiya haɗin kai da kuke bamu. In Allah da za mu ci gaba da kawowa bayanai da rahotanni wanda za a ci gaba da wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro, da kuma ganin cewa an ci gaba da ƙara inganta tsaro a jihar Kano. Sannan mu ci gaba da haɗin kai da ganin cewa duk wani abu da zai kawo mana matsala na tsaro na jihar Kano an magance shi, saboda jihar Kano ita ce za mu ce babbar birnin arewa gaba ɗaya Najeriya. Sannan kuma daga nan sauran jihohi suke kokoyan abubuwan da muke. To muna so al'umma su fito fili mu zauna tsarin nan na community policing, aiki ka faɗa da ka faɗa, a ƙara haɓaka shi, al'umma su fito su gane cewa ana aikin saboda su, su ba da gudunmawa. In sun ga matsala ko ina take su je su samu DPO, mu zauna, to ranka daɗe mu zauna, ya za mu kaza, dole sai da al'umma za mu ci nasara. To shi za ku ji muna cewa al'umma, al'umma. Sannan ɓangaren mu, kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, za a ci gaba da aiki yadda ya kamata. Duk inda kuka san ana samun abu ɗaya biyu wanda zai iya zama matsala ga tsaron mu, wanda suke zuwa suke kama mutane a Sabon Gari, kamar yadda Bashir Ofisa ya ce ya karanto, waɗanda suke tara mutum ba gaira ba dalili akan titi su karɓi kuɗi ko su cuce shi, duk ana biyuwa matakai na ganin cewa an tsaftace aikin nan, da duk wanda suke amfani da uniform ɗin 'yan sanda, duk kuma waɗanda suke goyuwa da uniform suna cutar mutane. Don Allah da yardar Allah maɗaukakin sarki ba inda za su kai, da yardar Allah kere na yawo, zabo na yawo, za su zo hannu. Kuma kuma ku dage da bamu bayanai da ba da rahotanni, in kun gani ku kawo a gyara. Muna bakin ƙoƙari na ganin cewa an inganta tsaro, an ƙara faɗaɗa aikin jami'an tsaro. Kuma alhamdulillah nan ba daɗewa ba kun gani kamar yadda wani ya tambaya, za mu ƙara samun yawan jami'an tsaro, ga sunan ana musu screening da yawan sun Allah da kuma kowa zai koma inda ya fito. Yawa abin da kuka baya shi za a mayar muku, domin ganin cewa an inganta tsaro a jihar Kano baki ɗaya, sannan kuma a ƙasa baki ɗaya. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, da fatan za a ci gaba da bamu haɗin kai. Kafin ku yi bacci, shawara ce kyauta, kowa ya duba saman fejin nan namu ko na Kano State Police Command, za ka ga lambobin DPO. Ɗauki lambar DPO unguwar ku kai saving. In ka ga an yi ba daidai ba, kada kai shiru, ka faɗa. Abin da muke so kenan. Mun gode da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma Allah da za mu ci gaba da bibiya rahotanni, bayanai, tambayoyi da kuka yi. In mun samu dama, har tambayoyin baya da kuka yi, za mu samu dama Allah da wanda za mu yi text mu amsa musu, za mu amsa musu. Wanda kuma muka ga ya kamata a ce mun ƙara samun lokaci an tattauna don ƙara bayani, za mu yi musu. Yau dai mun ɗauki wannan layi ne don ganin cewa mun ci gaba da wayar da kan al'umma wanda suke neman aikin ɗan sanda. Ana tantancewa yau, ina ga saura sati ɗaya, ran 18 za a gama. Idan ka san cewa ka yi missing, ka yi tafiya ne, baka da lafiya ne, ko ka ɗan samu wani hatsari ne baka samu ka zo ba, ka samu sauƙi, to a wannan satin kowace rana zaka iya zuwa kai. In Allah da in ka zo za a yi. Ana nan ana wannan wayan da fa suka yi applying, kar ka ce kana sha'awar ɗan sanda gobe mu ganka da farin wando da farin riga ka ce ai PRO ya ce kawai ka zo kai. A'a, wayanda suka yi applying aka tura musu takardar gayyata, ana gayyata su su zo wurin screening. To yanzu dai ƙofa a buɗe take, kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Jama'a assalamu alaikum. To wanda ina labarin case ɗin wanda suka kashe mata da yayan tadorai, mun kai kotu, so abu yana wurin kotu. To wani yana so ya bashi DPO. Ina ga DPO yan comment section kenan ko ai anan ma ba zai kai labari ba.
Wallahi tallahi. Inda akwai wanda suka fi ƙoƙari a comment section ɗin ma. Kaga wuri biyu wurin yanzu ka ga ka koma ka ce mutane ga
Wani ya ce an canja musu DPO, to za mu sabunta lambobin Allah yadda a jira mu nan ba lokaci ba za ga an sabunta wannan lambobi na DPO su ƙwarai ko.
Ok, lambar
Muna godiya. Wani ya ga ido na wai bacci kake ji ne?
Kai yanzu in kwana za a yi.
Wuta suka sabunta nan, ka san wani yan TikTok din.
Dole.
Ka san wani yan TikTok din. Ring light suka kawo ta TikTok suka sa don ku ganni da kyau. Yana ɗaukar sababbi amma ba yanzu ba. To wani ya ce yana so ya haɗa wasa da police machine, kawai ka zo a sa rana mu bige ku kawai. Wani ya ce DPO na Wudil, ka duba sama za ka ga lambar DPO Wudil.
Wani kan bala'i ka ji wani wai ya shigo yanzu a da baya. A ina gaskiya, kawai ka je ka bibiya kawai.
Kawai ka je ka bibiya.
Ka ji wai wani ina labarin barawon mashin da CCTV, bayan ne magana mun samu mashin.
Yanzu mun gama bayani kansa.
Mashin yana wurin 'yan sanda, kuma mun gane ko su waye, mun gane su. Muna ce sun gudu, ai da an yayyada wannan abubuwa sai suka gudu, amma dai mun gano su.
Yana da farko.
To jama'a, ne kuma abin da zan ce muku, assalamu alaikum.